Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Dr. Hakim Baba Ahmed ya ce ya kamata yi Peter Obi da Senator Rabi'u Musa Kwankwaso su hakura da sake tsayawa takarar shugaban kasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Dr. Hakim Baba Ahmed, tsohon mashawarcin mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima kan harkokin siyasa, ya nusar da Rabi'u Musa Kwankwaso da Peter Obi kan zaɓe mai zuwa. Hakim Baba Ahmed ya shawarci tsoffin 'yan takarar shugaban kasa a jam'iyyun NNPP da Labour Party da kada su saya takarar shugabancin Najeriya a 2027. A wata hira da yi da Trust TV, Baba Ahmed ya ce lokaci ya yi da tsoffin 'yan takarar shugaban kasa su ja gefe su bar matasa su fito takara domin gyara kasa. Daily Post ta rawaito cewa Hakim Baba Ahmed ya yi bayyana cewa lokacin tsoffin 'yan takarar ya wuce domin sun yi iya bakin kokarinsu kuma babu wani sabon abu da zai iya za a yi wa kasa. A cewar sa, Peter Obi da Kwankwaso da shugaban kasa da Bola Ahmed Tinubu da Atiku su ja daga gefe su bar matasa su fito takara su ci zamansu, babu abin kirki da za su iya karawa 'yan ƙasar nan. Ya kara da cewa muna ci gaba da fama da irin tsohon salon siyasa inda babu haƙuri, kowa yana so ya yi mulki da ƙarfi da yaji, amma idan sun hau mulki babu kuzari ko ƙarfin gwiwa da za su magance matsalolin kasa. Baba Ahmed ya bayyana rashin amincewarsa da yadda shugabanni ke ci gaba da mulki shekaru 8, yana mai cewa hakan ba alheri ne ga Najeriya ba. Ya ce ba na ganin makoman Najeriya za ta yi kyau a hannun tsoffin 'yan siyasa da suka shafe shekaru 20 zuwa 30 suna jan ragamar mulki. Ya ci gaba da cewa ɗaya daga cikin abubuwa da ke bata siyasa a Najeriya shine wannan magana dole sai an yi shekaru 8 a mulki. Ya ce wannan dole ne. Lokaci da NEF ta gane cewa Buhari ya gasa, sai muka haɗa kai da wasu kungiyoyi a faɗin Najeriya. Mun gana a Abuja muka sanar da kasa cewa ba mu yarda Buhari ya kara mulki ba. Ohanaeze, NEF, Afenifere da wasu kungiyoyi guda huɗu ko biyar sun taru suka ce bai kamata a sake ba Buhari wa'adin mulki na biyu ba. Haka zalika, Dr. Hakim Baba Ahmed, tsohon hadimin shugaban kasan, ya yi kace-kace da tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Tsohon mashawarcin shugaban kasan kan harkokin siyasa ya ce babu wani shugaban kasa da ya mulki Najeriya da ya fi Buhari gazawa wajen kawo canji da talakawa ke buƙata. Ya ce duk da cewa Arewa ce ta ba da goyon baya mai ƙarfi ga Buhari a shekarar 2015, ya gaza cika manyan alkawura da ya ɗauka, ciki har da yaki da cin hanci da haɗa kan kasa. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.